Wa qad sahha al-hadithu, hadisi ingantacce ne, annabi ko shine afsahul arab. Bi lafzi zawja. Da haka za ga malaman fiqh da ma san ce zaujatu. Zaujatuhu. Na'am, makoma inda muka taso ku. Saboda haka nan a nan mun ga za a ce taurari guda biyu. An fassara uskun anta saboda domin mutum ya san kana karanta Ƙur'ani in ya zo ka san menene. Zaujuka kaga wannan gashi nan. Aljanna dama mun fassara shi. Wa kula minha ragadan, ku ci a wadace daga cikinta. Ba a ce muku ku ci kaɗan ba, ku ci yadda zai ishe ku. Komai akwai aljanna. Haifu shi ito ba. Sai abu ɗaya, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, kun kasance daga cikin azzalumai. Fa azallahum ash-shaytan, nan fa shaytan ya gusar da su anha ta dalilin wannan itaciya. Wannan anha za ce ba daga itaciya ne ba, ana jin akwai naharun ta ko? Gashi can anha. Me ake nufi da wannan anha? Kada ka ce daga gare ta. An innan huna hiya kama fi qaulihi ta'ala illa an mau'idatin, sai saboda wani alƙawali, bi ma'ana bi sababiha, dalilinta, ai auqa'ahuma fi zalali, shaytan ya jefa su cikin zamiya bi sababil akli min ash-shajarati. Kenan an dinna sai a ce dalili, ainihin shaidan ya fitar da su daga gidan aljanna ta dalilin itaciya allati zayyanaha, wanda ya ƙawata ta gare su. Fa damiru anha a'idun ila shajara. Kaga wannan anha ba daga aljanna ne ba, ma'ana ainihin saboda wannan itaciya shaidan ya fitar da su, ya kayar da su saboda wannan itaciya. Ku lura da kyau, ku duba da kyau, saboda sai ka san ƙur'ani dalla dalla sannan za a iya yi maka bayani ka gane. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, nan shaidan ya fitar da su daga abun da suka kasance a cikin sana aljanna, suna cikin ni'ima. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu, muka ce ku sauka ƙasa, sashen kuna adawa da sashi. Kila nan almutabadaru Adamu da shaitan, tunda an ki shaitan ya haƙi Adamu, Adamu ya yi masa yi sako-sako da shi, gashi kuma ya guma masa, shi ma Adamu daga nan ya haƙe shi, aka fi sauka duniya. Ina ga shi ma akwai tauraro ko muke ce masa ko jumlatu ba'dukum li ba'din adu tasihu an takuna halan min damiri ihbitu din can, wa yasihu an takuna musta'nifa isti'nafan ibtida'iyya, ya zama sabuwar jumla ce, ko dai hali ko sabuwar jumla. Walakum fil ardi mustaqar, kuna da walakum mustaqarrun, kuna da ɗan wani wuri na zama wani lokaci a duniya, a tauraron duniya kan ƙasa. Wa mata'un ilahi, da wani ɗan daɗi da za ku ji zuwa wani lokaci. Fatalaqa Adamu min rabbih ainihin kalimat nan, fatalaqa kalimatu, Adamu ya karɓi wasu kalmomi daga Ubangijinsa. Wannan kalmomi tausayawa aka tausaya masa, aka ba su su fata ba alai. So ne rabbana zalamna anfusana innahu huwa tawwabur rahim. Ai Allah shine mai karɓan tuba, Allah shine mai jin kai. To wannan su ne ayoyi, kuma an fassara wasu kalmomi masu ɗan ba da wahala a ciki ko ga sauran sharhul kalimat. Akwai ragada, al'aishul hali, rayuwa da dada, alwasi'u ta wadata, yuqalu lahu ar-ragad. Sai ash-shajara, shajaratun min al-ashjari, wannan da wata itaciya ce daga cikin itatuwan aljanna. Waja'izun an takuna karaman, zayyu inabi ne, aw tinan ko ɓore, aw gairuhuma, Allahu alam. Wa ma dama Allah ta'ala lam yu'ayyin nau'aha, tunda Allah bai faɗi irinta ba, Fala yanbaghi su'alu anha. Bai kamata a yi bincike a kai ba, tun da ba neman mu ake yi kan mu ci ta ba. Yanzu babu dokar itaciya a kanmu. Don haka nan faɗinta ma bai da amfani a gare mu. Sai kalman azzalimi li anfusihim, masu cutan kawunansu, tun da kuka jawa kanku, an ce kar ku ci kuka ci. Birtikabi ma naha Allah ta'ala anhu. Fa azallahum ash-shaytan. Ma'ana azalla auqa'ahuma fi zalali. Shaytan ya jefa su cikin zamiya, cikin faɗuwa. Wa huwa mukhalafatuhuma li nahyillahi, sabawansu ga hanin Allah ta'ala lahuma anil akli min ash-shajarati. Kalman mustaqarrun, al-mustaqarru makanul istiqrari wal iqama, wani wuri na zama, wuri ne na zama ne. Ila hinin, ma'ana alhinu alwaqtu mutlaqan, zuwa wani lokaci, kada ya kasu aw ya tsoro, zai iya zamowa da tsawo, zai iya zamowa gajere, ko ya zama dogo ga wani, wani kuma ɗan kaɗan. Wal muradu bihi nihayatul haya, zuwa ƙarshen rayuwa. To wannan kenan ko? Sai kalmar fatalaqa Adam. Wannan kalma ce kuma ga naharu a ciki. Lafzu fatalaqa mush'irun bil ikram. Yana nuna karramawa. Adamu ya shiga wani hali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka shi. Wal musarra, ya daɗaɗa masa, ya sanya masa albishiri, ka ƙaulihi ta'ala wa talaqahumul mala'ika. Ai kun ga aljanna, mala'iku ne za su dinga tarar ɗan aljanna, ƴan aljanna, ƴan aljanna. Suna salamun alaikum. Tifto. Kai, barkan ku da zuwa, barkan ku da zuwa. Kai, kun ji daɗi, kai, kun yi ƙoƙari, kun tsarkaka. Ta ina kuka biyo? Ga shaiɗan tarkon da yasa, ga tarkon da yasa, amma duka kuka tsallake wannan gate gate ɗin, kuka tsallako ga ku a aljanna. Kai, a gaishe ku. To ga shi da gida ka huta. Za mu dawo mu ji labarin yadda aka yi. Hajiya ko ainihin bai wa Allah, shiga gida ki ɗan huta da mijinki. Za mu dawo ki ba mu labarin yadda aka yi kika bi Allah har kika tsallake shaiɗan ɗin nan kika dawo yau ga ki a gidan aljanna. Ka ga mutum da son ya ba da labari. To ran nan ne fa za a yi hira da kai ka ji daɗi. Ka riga ka tsira, ba duniya ba. Me ka gani tukuna da za ka zauna kana ba da labari, kai ne, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kana ɓata kanka lokaci? Zamanin da za ka zauna ka bauta Allah kake ba da shi a banza. Hira na can. In kana son ka ba da labari, nemi aljanna. Masu neman labari, manya-manyan kwamandojin Allah waɗanda aka sanya ga aljanna, za su zo an tara su ne da mukamansu da menene duka, suna girmama ka, su zo suna neman labari a gare ka. Ka yi magana, ka yi magana, sai ai yau ga ka ɗan huta haka, bari mu tafi ma dawo. Mun ga kace lokaci da yawa. Nan gidu ne gida ce ba ko za a je to dai mu bari mu barka haka. Ka san kwakwalwar ka ta daban ce. A tafi a ƙyale ka, kana jira gobe su dawo. Duk wanda zai zo kawai da abin da za ka gaya masa, aljanna ce ka shiga ciki. Malam, ni'ima na aljanna. Sai za ka ce idza ra'aita samma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Akwai mulki a can, ni'ima na can. Duniya gidan wahala ne, ka yi wahala ka nemi yadda za ka samu ka satule daga hannun matsiyacin nan ka tadda Adamu. Shi ya riga ya koma. Da dama manya sun koma. Hawwa'u ta tsallake. Sai mu koma inda muka taso ko. Akhadha Adam ma alqa Allah ta'ala ilaihi. Adam ya karɓi abunda Allah ya jeho masa min kalimatit tawbati. Kalima hiya qawluhu ta'ala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Fataba alaihi. Allah ya karɓi tubansa wa waffaqahu lit-taubati, ya datar da shi ya tuba, fataba. Shikenan kuma ya tuba, Allah ya karɓe shi. Wakila wa qabila taubatahu, ya amshi tubansa.
Li'annahu ta'ala tawwabun rahimun. Allah yana son mutumin da ya tuba sama da yadda mutum kan abunsa ya bata ya same shi. Akwai na haru ko fataba yana cewa ya tasa'alul ba'd, wasu mulhidai, wasu wanda ‘yan ilhadi suka jefa su a tarkonsu, tunda suna nan suna bazawa, ƙarshe wani sai ya ɗauka. Sashi na tambaya, hal Adamu irtakaba bi aklihi min ash-shajarati kabira? Ka jefa inda suka koma. Shin yanzu Adamu ya aikata babban laifi da ya ci wannan bishiyar, ko kuma kaka? Wannan ai ina daga cikin kakwalen kakwalen abin da ba ruwanka. Kamar wanda zai zo na yi na magana sai ce to iyayen annabi na wuta. Subhanallah, me ya kai ka wannan? Tambayan ka aka yi ko a'a ka ji ana wani jida kalman kanta ba ta da daɗin ji. Ba ta da daɗin ji. Sai ka kawo wannan ko ka kawo mutane masifa. Duk karatu nan da ake ta tsayi gashi nan mun kasa kaza, mun kasa kaza, muna neman kaza, ya za a yi mu fita daga wannan hadarin da muka shiga ciki, ya za a yi mu haɗa kawunan mu, ya za a yi mu gane addinin Allah, ya za a yi mu yi wa Allah da'a? Yau shaiɗan ya mana kaca kaca da rayuwar mu, hawa ta yi mana kaca kaca, duniya ta yi mana fata fata da rayuwar mu, rai al'amatu da ta yi mana wata wata ku kakulo mana irin wannan. Shin Adamu da ice wannan bishiya ya aikata babban laifi? Kaga ina zai je, shi masumi ne ko ba masumi ne ba? Daga nan fa zai faɗa ko kan sauran annabawan ma. Kaga wannan raga ce ta mulhidai. Wa hal yajuzu fi haqqil anbiya irtikabul kaba'ir? Shin ya halatta aikata manyan laifuka a haƙƙin annabawa? Subhanallah. Amma malami ya amsa magana. Yace wal jawabu anna Adama alaihi salatu wassalam ma nubi'a illa ba'da an habata ila al-ard. To ai ba a ɗora shi ya zama annabi ba, ba a yi magana da shi ba aka annabtar da shi sai da zo duniya. A wancan can ba babu ainihin abin nan, ba annabi ne ba. Saboda haka nan kaga nan mulhidi ya faɗi ƙasa. Idh hiya daru taklifi. Amma huwa wurin bauta ne duniya ainihin kaza, amma wa huwa fi samai, duniya nan ne wurin bauta, amma ina sama can fama kana kada nubiya. Ba a zaman da shi ba ya koshi a matsayin annabi ba ba da ba'du. Wa akaluhu min ash-shajarati, cin itaciya daga itaciya, lam yatarattab alaihi iqabun akthara min al-khuruj. Wata uquba bata same shi ba sama a fitar da shi min al-jannati. Li'annaha laysat daru iqamati. Dama ɗan lokaci ne aka aje shi da ji kamar yadda aka faɗi je ka zauna tukuna. Liman yukhalifu fiha amra Allah ta'ala. Amma al-anbiya'u fala yajuzu fi haqqihim irtikabul kaba'ir. Bayyuwa a haƙƙinsu su aikata manyan laifuka.
Amsar ta biyu.
Eh?
Amsar ta biyu.
Ban ji ba?
Amsar ta biyu kenan.
Amsa ta biyu kenan. Amma al-anbiya'u fala yajuzu fi haqqihim irtikabul kaba'ir. Wala sagairi, har ƙananan laifuka. Li ismatillahi ta'ala, saboda karewar Allah Tabaraka wa ta'ala gare su, li'annahum mahallu uswatin li ghairihim. Wurin koyin wasu su ne. Kaga an fita daga wannan maganan wanda in ba mai karance karance ba, ba kowa ya san wannan mushkilan ba. Amma ana nan wata ran sai ka ji wani fitinan nan ya kakulo wannan musiba. Kako kafin ya kullo da ita ka ma ji amsa. Duk da ina jin amma taɓa ji wanda ya taso ina irin wannan hayaniya. Amma dai za mu sa a faɗi sunansa. Na'am, wannan kenan, mu koma inda muka taso ko? Yanzu ma'anar ayati. Fil ayatil ula al-khamisatu wa thalathun yukhbiru ta'ala an ikramihi li Adam. Allah na ba mu labari darajantawansa da karramawansa ga bawansa Adamu alaihi salatu wassalam wa zawjahu Hawwa.
Haisu abaha lahuma jannatahu, inda ya halatta masu aljannarsa. Yaskunaniha wa ya'kulani min na'imiha ma sha'a, su zauna a ciki su yi amfani da nemomin da suke cikinta iyakacin abin da suka ga dama, illa shajaratan wahidatan. Faqad nahahuma an qurbiha, ya hana musu kusantarta. Wal akalu min thamariha, da cin 'ya'yan itatuwanta, hatta la yakuna min adh-dhalimin, inda ba za su kasance daga cikin azzalumai ba. Na san mun baro na haruko aina an qurbiha. Ai idza kana al-fi'lu, idan fi'ili ya kasance qaraba ya qarabu bil fatahi, qaraba ya qarabu da yawa ra'un ɗin fataha, fa ma'anahu at-talabbus bil fi'li, aikata aikin. Wa idza kana qaruba, idan fi'lin ya zama qaruba bi dhammi ra'i, fa ma'anahu ad-dunuwu min ash-shay'i, kusantan abu. Hakaza yara ba'dhum, haka sashin malaman luga ke gani. To amma mu koma inda muka taso ko wa fil ayati thaniya, a aya ta biyu, as-sadisatu wa thalathun, akhbara ta'ala anna ash-shaytana, Allah ya ba da labari shaytan auqa Adam wa Hawwa fil khati'a, ya jefa Adam da Hawwa wa zawjuhu da matashi fil khati'ati, haisu zayyana lahuma al-akala, inda ya ƙawata musu. Wannan fa shine wa zayyana lahum a'malahum, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum min ash-shajarati fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma. Daga nan tsiraicin su ya bayyana. Wato nan kun ga akwai wata latafa a nan da ya kamata a lura da ita. Wato kullum mutumin da ke jan hankali mata su yadda hijabi, kun tabbatar shaiɗan ne. Su yadda hijabi, su fito su yi tabarruji, su bayyana fiska, su bayyana tsiraici, a tsefe kai, a sa wando, a sa matsatsen kaya. Shaiɗan ne, domin target ɗin shaiɗan na farko kenan. Suna cin wannan ice fa badan da kuma sauwatu kuma. Nan take ainihin suka zama tsirara. Shi kuma shaiɗan ya san daga inda aka yi tsiraici to shi kenan mutunci ya ƙare. Da haka ya kaga Yahudu da suka yi haka suka yi haka, ya za su yi? Ko kuma a ce musta'amiruna, gaturan Yahudawa in mulkin mallaka da mission da mustashriquna, suka shiga suka fita, suka shiga makarantu suka dawo, suka shiga wuraren sana'a, suka sanya yara suka yadda hijabi. Yau hijabi har ya zama rashin fa'ida ne mai zama jiki. Yanzu mai hijabi da niƙabi har kallonta ake ana ganin ikon Allah. Sai da ya san yadda ya bayyana, ya mayar da sunna tana nema ta koma bidi'a, bidi'a ko ilhadi ya koma shine sunna. Mutum na kallon yarsa za ta tsefe kai ta yi tsirara ta fita abin ta bai ce mata aufa ce, to ya za ka yi da su, zamani ne. Ka gama wani shekartakar kayan da aka sa yanzu. Ya ce baba, baba, shi kenan ta yi dariya ta wuce, shi kenan ya mutu. Haka kika ga miki to je ki. Kuruciya ne, kuruci dangin hauka, za ta bari. Masha Allah, in ta mutu ba haka. Kai ma ka jira naka. Tunda dai ka gani kana da ikon canza ba ka canza ba. Fa badat lahuma sau'atuhuma. Falam yusbiha ahlan lil baqa'i. Ba su dace su ci gaba da zama a wannan gida da aka ba su ba fil janna. Fa uhbita ila al-ardi. Take aka saukar da su zuwa ƙasa. Ma aduwihi, ma tare da aduwi. Ita aka ce ba'dhum li ba'din adu. Iblis li ya'ishu biha ba'dhum li ba'din adu. A dora mutane kan suna shi ɗaya zai ya raba su da ita. Ya kuma ya haɗa faɗa, ya wargaza. In ga yadda ake ɓata masu bin suna, a ƙaƙaba musu abubuwan da ba sa aikatawa.
Yau in kuna riƙe da sunna, a wancan su tare su ce yan Kala Kato ne ko ba ku yadda da hadisi ba, wancan su ta ce yan Boko Haram ne, ba ku yadda da kaza ba, wasu masu ce to in kila da yan Shi'a ne, ba ku ganin ainihin irin hijabin da suke sawa. Wata ran muna magana da wani ɗan sarki, dattijo ne, amma dai yana da alaƙa da gidan sarauta. Sai yake cewa wani sahibinsa ne kashi, ya aka bai malam ya bar wa'annan suna zuwa masa makaranta, wai yan Shi'a ne. Malam, mutane fa yanzu ba san bambancin damansu da hagunsu ba, ba su san sunna da Shi'a ba. Wayya aka yi malam ya bar irin wa'annan suna zuwa masa masallaci haka? Ya ga maimakon yaran nan sun taso daga makaranta, kowanne hijabi ta daga ƙasa har sama, ta rufe fuskar ta za tafiya. Shi ne ran baka ce ya aka yi malam ya bar wa'annan suka zo nan wurin? Shi bai san Shi'a ba, bai san bambancin Shi'a, bai san bambancin hijabin yan Shi'a da hijabin yan sunna ba. Ta wannan musifarsa da ta same shi, ba a zuwa makaranta, iyakace su ‘ya'yan sarkin musulmi ne. Libadin adu ila nihayatul haya. Shaidan din ne zo har ya mayar da bid'ar wani wurin kafirci ne ma mai shi sunna. Wa fil ayati thalitha as-sabi'atu wa thalathun yukhbiru ta'ala, Allah na ba da labari anna Adama talaqa kalimatu tauba. Adam ya samu kalmomin nan na tuba min rabbihi ta'ala. Wa hiya rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Faqalaha sukai tafadi taubatan fataba aina faqalaha taubatan fataba Allahu alaihima wa huwa tawwabur rahim. Min hidayatil ayati, daga cikin abubuwan da ayoyin nan ke nuna mana, na ɗaya dai karamatu Adam, darajar Adam wa zurriyatahu ala rabbihim ta'ala, inda aka sa mala'iku suka yi musu sujada kuma suka yi sujada. Kai ɗin nan kana daga cikin zuriyar wanda mala'iku suka yi masu sujada. Kafa bika fakharar haza wannan shi kabariya a cikin halittun Allah. Ku ɗin nan zuriyar ku, ai kuwa bai kamata ku ba wa Adam kunya ba, bai kamata ku ba da kunya ba, ya zama kuna daga cikin masu taurin kai, masu bin shaiɗan har da taimakon shaiɗan. Dole ku san yadda za ku yi duka ku fitar da shaiɗan daga cikin gidajen ku. Wayoyin nan, TV TV nan, bala'o'in nan da suke gudanawa, kusa ido aka su masu dammara muku iyalai. Na biyu, shu'ubul ma'siyati illa zunubi wa atharuha fi tahwil ni'mati ila niqma. Dama zunubi na kawar da ni'ima ta koma azaba, kamar yadda zunubi na mantar da ilimi, zunubi na shafi basira, zunubi na canyo bala'o'i, zunubi shu'ubi ne. Na huɗu, adawatu shaitan lil insani, adawan shaitan ga ɗan adam. Wa wujubu ma'arifati zalika, da wajibcin sanin wannan lil ittiqa'i waswasatihi, don katanga daga shubuhohin da ke watsawa. Na ƙarshe, wujubu tawbati, wajibcin komawa ga Allah min adh-dhunubi, wa hiya al-istighfar, shine neman Allah gafara ba'da al-i'tirafi bid-dhanbi, bayan mutum ya yarda da zunubi. Ko ɗan adam in zai tuban maka sai ya yarda ya ma laifi ne, inda ya fito cewa ne am na cuce ka tsakani da Allah. Zai yiwu abun da ka sani kaɗan ne daga abun da baka sani ba. Ni ɗin nan ne maka kaza, ni ɗin nan ne maka kaza. In muna wace na daɗe na ɗaukar maka kuɗi, amma yanzu lokaci ya yi da kunyatar lahira kwanda na duniya. To nawa ka ɗiba shi? Ban san adadin abun da na ɗiba ba. Yanzu sai dai a yi ƙiyasi daga ran da na zo, nawa nawa kake ɗauka? To a kullum nakan ɗauki kaza, nakan ɗauki kaza. Ya fito ya gaya maka abin da ya ma. Daga nan ya rage naka. In ka ga dama ya biya ka kaɗan kaɗan. In ka ga dama yana da kaddara ya ɗauki kuɗin ka ya biya ka. In ka ga dama ka ce je kana yafe maka, na halatta maka duk abin da ka ɗauka.
Amma bai sani ba wani am na cuce ka saboda kada a faɗi ya zama a ai dole sai ka faɗi. Kuma idan ka faɗin nan ba garanti ne zai yafe ba. Illa ku yi ta tawanye a nan duniya kafin a kai gaban Allah. Amma mutum ya ce banza ya ce to ta sulhun wani ya ce ku ce kun tuba. Kowa ya haɗa fiska. Ku ce kun yi laifi kun tuba, to shi kenan a madadin ‘yan uwana. Hila wani daga cikin a madadin ‘yan uwana mun saba ma baba, muna neman gafararka. Kowanne ne ya shiga kamar ya tarwatse saboda fushi. Sai a wannan ba tuba ne ba. In ce ku riƙe tuban ku. Me ake gudu hakki da to na yafe maku, amma fa tsakaninku da Allah. In Allah ya ga ya ƙare shikenan, in kuma Allah bai min haƙƙina ta can shikenan, amma dai ni dai nawa na yafe. Tunda ba ni kaɗai ne ba, ina da mai gida. Idan ka cutar da ni ba ni kaɗai ka cutawa, akwai aikin da aka bani in yi, wajen aiki na ka cuce ni. To ni a ɓangare na na yafe, amma ban yafe wajen tsakaninka da Allah wannan kuma. Don haka rikici na kwance. Ba da al-i'tirafi bil dhanbi wa tarkihi da barinsa wa nadm ala fi'lihi. Akwai hashiya ainihin cewa at-taubatu ko naharul khairi ainihin hiya ruju'u min al-mukhalafati, janyewa daga saɓawa a koma da'a ila al-mutaba'a, ay min al-ma'siyati ila at-ta'a, daga sabo a koma da'a. Hadha hadduha lugatan, amma shar'an fa hiya kama nussa fil fa'ida, kama yadda aka nasi a fa'ida ar-rabi'a din min hadha tafsir. To haka za a haƙura ko. Alaikum salam.
Malam, kamar shi wannan wajen tuban nan, eh, kana da mutane su ne ma hidindimu ƙarƙashin ka.
Tuba. Suna neman?
Su ne ma hidindimu a ƙarƙashin ka. Suna kula da dukiya ko wasu abubuwa naka.
Eh, eh, eh,
To, irin wannan da kace malam mutum yayi ɓanna yayi ɓanna sai ya ce to wane nema kaza nema kaza nema kaza. Yana neman tuba.
eh.
To, shi ba zai sani ba, an ɗiba ba a ɗiba bai sani ba. Sai zo su ce maka to duk abin da muka yi na ba daidai ba da kurakurai da waye da wane ne muna so Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Akwai kuskure, wannan kuskure Allah ya fi, amma wanda kuka min da gangan shi kuma daban. Kuskure, kuskure, kowanne mu khata. Wa khairul khata'ina tawwabin, ni ma ina yi. Amma abunda kuka min da gangan, nan fa ɗaya. Eh, nan fa ɗaya domin ko da wannan ne ba ku tuba ba. Sai kun gaya min abin da kuka yi. Sai mu dai ba mu yi ma abu da gangan ba. Sai to shi kenan ku ji abin a iya sanin mu ba mu taɓa ko a iya sanin tunda wani ba zai ɗaukar wani ba sai dai a yi gida ba. A iya sani na iya rayuwata ban taɓa yin abu da gangan ba wanda ma ban zo na gaya maka. Ban taɓa ba. A sani na. Wanda ko wanda ban sani ba kuma Allah ya sani. Shi kenan wannan kuskure kan dama wannan ma hu amma abin da kuka yi min da gangan ce to fa na yi ganganci ba. Na taɓa ɗaukan kaza, na taɓa riƙe canji kaza, na taɓa ƙara kuɗi akan kaza, na taɓa sakaci ina kallon kaza ɗin kai lalace. Kuma alal haƙiƙa a lokacin ina da ƙarfin da zan je in gyara ban gyara ba. Ka yafe min. Wannan kam za ka bi shi kenan abin da kai sai ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya ka duba. Ka ɗauki kaza, ka ɗauki kaza, shi kenan abin da ka ɗauka. A'a da saura ko ban san adadi ba. Sai ce to ai wannan ya zuwa ka ga mun ba. Ka iya ƙaddara irin wannan kayan nawa. Ka fara aiki da ni yau shekara 7 kenan kana aiki da ni. To a wannan shekara 7 da me da me ka san kayi da gangan. Labudda ka faɗi. Da irin nau'in abin da ka aikata. Daga nan ko ya rage mai haƙƙi shi kuma ya duba. Mai kamfani ya duba, mai makaranta ya duba, mai abin nan ya duba ce to shi kenan wannan abu haƙƙina ne na halatta maka duk abin da ya auku.
Na yafe maka shi. Ko kuma a'a, a yi kiyasi za ka biya ni. A yi kiyasi a biya kan ka biya kin ka kai daidai, hakinka ne. Tunda ya ci shi ba ta hanyar halal ba. Bai gairi ɗibi nafsin. Da haka bai halatta ba shi ne in can ake magana idan aklo amwalin nasi da gairi ɗibi nafsin. Da ka ci dukiyar mutum ba ta yadda shi ya daɗaɗa ma bai ɗauka ya baka. Ana ƙirga shi daga cikin tun muna gaban iyayenmu muna ƙananan yara, iyayenmu ke koya mana wannan. Wa aklu amwalin nasi bi ghairi tibi nafsin haramun. Iyaye sun sauka da wajibi. To don haka wannan ɗin nan duk abin da ya san ya ɗauki wannan abun nan ba tare da kana so ba. To wannan menene wa haramu ha iqabu, dole akwai uquba kai. Amma ya zo ya ce ma ga abin da na yi, ina kallo aka yi kaza, wallahi ban gyara ba, na yi nadama yanzu. Ina kallo aka aikata kaza, ina kallo aka salwantar da kaza, ina kallo aka yi kaza, ban ma so na gaya maka ba. Dole ya kirgo maka wayannan, an yi kaza, an yi kaza, daga nan za ka duba. To wannan abu ni kai wa laifin nan, ba Allah kai wa, ka cuce ni a wannan haka, amma tsakanina da kai na yafe ma, ba komai. Amma yanzu ya rage tsakaninka da mai gidana. Saboda haka nan sai ka samu, domin kai ka san ba zaman kaina nake ba, ina ƙarƙashin Allah. Allah ya halicce ni, Allah ya ɗora ni akan wannan aiki, Allah ya bani wannan dukiya in tafiyar da ita kaza kaza. Kaga ka zo ka shiga cikin abin da ba zan iya abun nan ɗinka ba. Don haka nan, amma ni gadi da aka bani kai wa dare ni ka ɗauka, yanzu sai ka koma wurin mai dukiya kuma. Wannan tsakaninka da shi. To can kuma za ka koma wajen Allah. Kaga nan har ka mutu kana cikin haɗari. Har ka mutu. La'alla yadda za ka yanzu tsakaninka da Allah, ka je ka tubar wa Allah, ka yi nadama da koke-kokenka, ka yanke ba za ka daɗa ba iya tsawon rayuwanka, kuma take ka yanke daga abin ga nadama. Har yanzu ana nan ana jira Allah ya karɓa. Ba dole kawai don ka yi waɗannan Allah karɓa ba, amma ya ce in an yi haka yana karɓa. Sannan in ka gama wannan, ga bayan Allah shimfiɗe, ka ci gaba da to a ƙarƙashin wannan Allah zan ci gaba da kyautatawa bayan ka iya ƙarfi na. Ga musakai, ga armeloli, ga marayu, Allah ya karɓi ran iyayensu, Allah ya ƙaddaro an kakkashe musu iyaye. To kai kuma waɗannan bayi naka Allah zan ci gaba da ka ci gaba da taimakon su da zummar Allah ya yafe maka wancan da ka ɓata wa ɗan uwanka. Sannan banda nan ma kana iya duba to yanzu me za ka yi wa Allah, kaga sai ka ce ba addinin Allah me za ka taimaka a kansa, duk ka bi ka ci gaba da taimakon addini. Ba ga ka abu wanda aka karɓi tubansa, ya ce daga cikin tubansa ya fita daga dukiyarsa. Shi fa daga sama aka turo da jakada ya zo ya ce aya ana karanta ta yanzu an gafarta muku ko waɗanda aka jinkirtar da ɗin nan, Allah ya amshi tuban ku yau. Bayan aya ta sauka, annabi na masallaci nan take aka gara aka je aka same su a gidaje, albishirin ku yau Allah doka ta zo daga al'arshi, daga Ubangiji Jibrilu ya zo da sako, an gafarta muku. Ya faɗi su yi kaya. Yake kayan da yake sanye da shi sai ya ɗauke su gaba ɗaya ya ba wa wanda ya zo ya masa wannan bishara. Ya ari kaya ya sa. Ya tafi wajen annabi, ana masa murna har ije gaban annabi ce Allah ya tseratar da ni ya rasu saboda gaskiya ta. Daga cikin abin da zan yi wa Allah alƙawari a wannan kyauta da imin, ba zan ƙara ƙarya ba har abada. Iya rayuwa na sai da wata raina. Amma ba zan da ƙarya ba ya rasu ka zama shaida. Abin da zan yi wa Allah kenan. Na biyu, zan fita daga dukiya na gaba ɗaya, da gidana, da gonakaina, da dabbobina, da rumfunana, da menene ɗinan gabaki ɗaya na bayar da su don neman yadda Allah.
Annabi ce a'a, ka riƙe wani abu daga dukiyarka zai fi zama alheri a gare ka. Sai ce to shikenan. Daga cikin dukiyoyin da na fitin ƙaho da su a hannuna yanzu, ina da wata gona, makeken gona ko kuma makeken arziki a Khaibara, to na ba da shi don a taimaki addinin Allah da shi. Shi kenan Annabi ce to shi kenan da ke. Ai ba za ka je ce masa ka je kawai ka ce Allah ka yi haƙuri, Allah ka yi haƙuri, ka je ni na yi kaza, na yi nadama, ba zan ƙara ba. Ce maganan banza daga mutumin banza. Dole kai wani abu wa Allah. Ga bayansa ɗan musakai ya jarraba su saboda ire-iren ku, ya ɗora musu jarrabobi ga suna, ka taimaka musu. Ga addininsa ya ce ku yi, inda yana da bukatan bai san ba don zai ba ku aljanna ba, sai a dinga saukar da masallatai daga sama. Ba sai kowace anguwa sauka masu da wani tauraro su dinga sallah ciki ba. Ga tauraron suna yawo, iyakace cewa abin ko za a saukar da masallaci das da fitilu na dindindin a ciki, wane sola? Ku shiga ciki wanki ma in an shiga ciki iya shiga ku iya ƙara haskensa. To amma na bai kare ce ku yi da kanku in gani saboda in ba ku aljanna. Dukiyar ne na ba ku ita, ƙarfi ne na ba ku ita, ku zo ku yi hidima. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni. To idan ka irin wato ba duk sai ka duba ka yi abubuwan da za ka yi, ka riƙe wasu daga dukiyoyinka, ka taimaki bayan Allah, ka taimaki madadin wannan barna da ka yi wa wancan tun da shi ya yafe. Kaga ba matsala tsakani. Shi ko Allah shi ya san abin da zai bashi. Kila shi ya samu ladan sakamakon yafe maka din, yafe masa da kai ɗin nan, kila kaga a kai shi wancan wanda yafe din, kila ka a waye gari a yafe masa laifukansa gaba da dukkan hukunci da alheri. Ba kawai mutumin da shi ya ce bai aikata ake alheri ba, illa iyakaci na taimaka bayan Allah. In wannan ya kasa biya ya ƙyale shi, in wannan ya kaza ya biya shi, shi kenan gobe kiyama sai Allah ya ce mana masa ba ina me yake shi gashi bai aikata aikin alheri ba, ka ce amma sai dai ina kaza, sai dai ina kaza. Ya ce to tunda ina kyautata wa bayina ne ya fi cancanta kyautata masa, ko ce masa duk laifinsa an yafe masa. To kaga kai sakamakon wanda ka yafe, wanda aka zo aka gwada maka nadama, aka gwada maka kaza, aka zo aka faɗa maka gaskiyar abin da kai, Allah bai ce lalle ka yafe ba, amma in ka yafe yana son haka. Hanyoyin shiga aljanna ga sai dai shaitan sai ya damalmala, ai za ki la'atiyannahum min bayni aydihim. Ya rantsa da Allah sai ya halaka su, zai faɗo ta dama, ta hagu, ta gaba, ta ciki, ta waje, don ya dammara tunanin mutane. Kuma ga shi na aikace. Ayyukan alherin gasu, hanyoyin fita gasu, sai dai ba kowa san hanyar ba. Sannan wanda ya sanin ba, ba kowa zai iya bi ba. Sai dai ta karanta ga hanya, mutum ya rasa inda zai bi, ga hanyoyin barkata ya karanta su. Muna Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ga gaskiya, muna ta kallanta suna wucewa. Ya Allah ya taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إلى الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.